Shugaban ƙasar Benin ya kammala ziyararsa wadda ya kawo a yau ranar 2 ga watan Juin na shekarar 2026 a ƙasar Nijar, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga hukumomi na gwamnatin CNSP kama daga shugaban ƙasa zuwa firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon nan, yayin kammala wannan ziyara ne yana shirin komawa ƙasar tasa ta Benin, yayin da shugabannin ƙasar Nijar suke shirin bankwana da shi a wannan rana. Shugaban ƙasar ta ƙasar Benin a yau ya ga kyakkyawan tarbe daga hukumomi na ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda al'umma suka sani na cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai karamci, ƙasa ce mai iya tarban baƙi. A yau dai shugaban ƙasar ta Benin shi zai kar da wannan al'amari, yadda manya-manyan hukumomin gwamnatin CNSP suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin tarban shugaban ƙasar da misalin ƙarfe 10 a wannan safiya. Ya samu kyakkyawan tarbe inda ya gana da manya-manyan maƙarrabai bayan tarban da ya samu a filin jirgi. Daga nan kuma shugaban ƙasar tare da shugaban ƙasar Nijar suka wuce babbar fadar shugaban ƙasar Nijar, inda suka yi wata ganawa sirri tsakanin shugabannin guda biyu. Daga nan ne kuma aka wuce wata ganawa ta tare da manya-manyan jami'o'in ƙasashen guda biyu. Sun samu ganawa, kuma za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin, za mu kawo muku cikakkiyar abin da aka tattauna a wannan ganawa. Amma an tabbatar da cewa wannan ganawa ta fi mai da hankali akan harkar diflomasiyya wajen inganta ci gaban ƙasashen guda biyu. Mutane da dama suna son ganin cewa abubuwa sun sauya tsakanin ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar. Ana sa ran wannan ziyara da shugaban ƙasar ta Benin ya kawo zai sauya abubuwa da dama a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ga dai yadda suka tarbe shi, ko mu ce suka yi bankwana da shugaban ƙasar na Benin a ɗazu-ɗazu da misalin ƙarfe 3 na wannan rana, a yayin da yake shirin komawa ƙasar tasa ta Benin. Ga dai cikakken bidiyon, a sha kallo lafiya.